Da yawan mutane sai ka ji suna cewa mun yi magani, mun yi magani, amma har yanzu ciwon da yake tattare da mu ya ƙi rabuwa da mu. Me yasa hakan? Me yake faruwa? Ta ya za a yi a magance irin wannan matsala? Sannan kuma wane irin magani ya kamata mutum ya yi amfani da shi a yayin da ya samu kansa a cikin irin wannan yanayin? Za ku ji a cikin wannan bidiyo in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da muke yi domin sauƙaƙa wa mutane hanyoyi na samun magunguna a cikin hanya mai sauƙi in Allah ya so ya yarda. Kamar yadda na faɗa da farko, mafi yawan mutane suna yawan ƙorafi akan irin wannan. Kuma me yasa hakan ta fi faruwa ne akan magungunan gargajiya? Sai ka ji mutum ya ce, sama da wata kaza ina magani, amma har yanzu na kasa rabuwa da matsala. Ko kuma mutum ya ce shekara kaza yana magani, amma ya kasa rabuwa da matsalarsa. Hakan yana faruwa ne sanadiyar dalilai mabambanta. Wasu suna yin cuta daban ne, magani daban. Ma'ana rashin lafiyar da take damunsu daban, kuma maganin da suke nema daban. Wasu kuma maganin da zai warkar musu da matsalar tasu shine suke sha, amma ba su san ta yaya ya kamata su sha maganin ba. Kamar yadda masana suka tabbatar, kowace irin weather, kowane irin yanayi ake ciki, ma'ana sanyi, zafi, damuna, da kalar abin da ya kamata a sha magani da shi. Ba wai da komai mutum zai iya shan magani anyhow ba. Sannan kuma kamar yadda aka sani, shi kansa maganin gargajiya yana da gwaji, yana da adadi, yana da yanda ya kamata a yi amfani da shi. Kai a taƙaice dai zan baje muku sirrikan magungunan gargajiya ta yanda da kanka ma za ka iya gane cewa lallai ashe da ba daidai nake shan magani ba, kuma insha Allahu ina kyakkyawan zaton za ku yi mana addu'a ta fatan alkhairi in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan kawo mabambantan hanyoyi na dacewa da magani aƙalla guda huɗu. Na biyar ɗin shine zan faɗi magani insha Allahu, musamman ga waɗanda ciwo ya gagara warkewa a tare da su. Abu na farko shine, menene makarin magani wanda yake da side effect? Babu shakka mafi yawan magunguna suna da wato cutarwa idan aka sha su fiye da ƙima ko aka sha su ba daidai ba. Haka ma magunguna akwai waɗanda suna da illa ga lafiyar mutum idan ya fiye zaƙe musu. Amma yanzu makari zan faɗa, a yayin da kake son ka sha magani sai kuma ya kasance kana tsoron ɗacinsa ko baurinsa kada ya maka illa ga lafiyarka. Abin da za ka iya yin amfani da shi tare da maganin nan don ya karya maka wannan abu da kake tsoro. Magani mai ɗaci shi aka fi ƙalubalanta, musamman sabida matsalolin ciwon hanta da ya yi yawa yanzu a cikin mutane. A yayin da za ka sha magani mai ɗaci na gargajiya, sai kake tsoron kar ɗacinsa ya maka illa. Matuƙar baka da ulcer, nemo abu mai tsami ka saka a cikin wannan ɗacin. Shi wannan tsamin yana karya alƙadarin wannan ɗacin. Ina fatan an fahimta. Wato ɗaci makarinsa shine tsami.
Magani mai ɗaci, abin da yake kashe tasirin ɗacin shine abu mai tsami, misali tsamiya ko lemun tsami. A yayin da za a sha magani mai bauri, shi ma kana tsoron baurinsa kar ya illatar da lafiyarka. To makarin bauri shine zaƙi, ma'ana abu mai zaƙi shine abin da yake karya cutarwar da magani mai bauri zai iya yi ga lafiyar ɗan adam. Duk da ya kasance ba kasafai ake samun itatuwa masu yaji ba, amma a yayin da ake son a sha magani sai kuma ya kasance maganin nan yana da yaji, shi kuma makarinsa shine ruwa. Ma'ana ba a shansa ya kama baki, sai a tsula wa maganin ruwa yanda zai yi dalan-dalan, ko ya aka sha shi zai tasiri a jiki in Allah ya so ya yarda. Abu na farko kenan. Abu na biyu, game da abin da ya danganci lokuta na shan magani. Kamar misali, a yayin da ya kasance kana son ka sha magani a daidai lokacin zafi. Lokacin zafi ka kiyayi shan magani da tsamiya, domin ita tsamiya akwai zafi a cikinta. Abin da ya fi kamata a irin wannan lokacin shine nono ko madara. Nono ko madara su aka fi shan magani da su a cikin lokacin zafi, domin kuwa sakamakon nono ko madara a cikinsu akwai wasu sinadarai waɗanda suke kashe zafi, ma'ana sanyi ne a cikinsu. A daidai lokacin da aka ce lokacin sanyi ne, shi kuma ba a fiye son a yi amfani da nono ko madara a yayin da za a sha magani ba. Sai a yi amfani da abin da ya danganci ruwan ɗumi, ruwan zafi, ko shayi, ko zuma, ko kuma tsamiya, ko kuma maganin da za a ce a matsa lemun tsami a ciki. Sun fi tasiri kuma sun fi saurin kama jiki a irin wannan lokaci na wato sanyi. Lokacin da aka ce kuma lokacin damuna ne, wannan lokaci abubuwa biyu ne suka fi haɗuwa, sanyi da zafi su suka fi haɗuwa. To abin da ya kamata kai mai shan magani ka yi la'akari da shi a irin wannan lokaci, sai ka yi iya ƙoƙarinka. Duk lokacin da ya zamana an yi ruwa, ka ji gari ya ɗau sanyi, to sai ka yi amfani da ruwan ɗumi ko kuma tsamiya ko zuma a yayin da za ka sha magani. Idan kuma ba a yi ruwa ba, ya kasance gari ya ɗau zafi, to abin da ya kamata shine sai ka nemi nono ko madara, sai ka sha maganinka da shi. Wannan su ne abubuwa biyu muhimmai wanda ya kamata mai shan magani ya kiyaye. In dai aka kiyaye haka, to insha Allahu za a fita daga matsalar da ake cewa an yi an yi cuta ta ƙi rabuwa da mutum. Sannan abu na biyu shine, a yayin da duk zaka sha magani, kar ka sha da ka, ya zamana cewa ka sha magani da shawarar masana. Likitan da ya baka maganin, to ya gaya ma yanda ya kamata ka sha maganin. Akwai maganin da ba a shan sa da yawa, ɗan kaɗan in ka sha ya wadatar. In ka sha da yawa zai ƙara ma rashin lafiyar ka ne ko kuma ma ya haddasa ma wata cutar daban. Akwai maganin da shi kuma ƙa'idarsa ma ba a dafa shi, kana sa masa wuta ya mutu kenan, ba zai yi tasiri a jikinka ba. Akwai maganin da shi kuma in ba dafa shi kai ba, ba zai tsotso sinadaran da suke cikinsa ba, bare ya yi maka aikin da kake buƙata a cikin jikinka. Saboda haka yake da muhimmanci a ce Yayin da zaka sha magani, ka yi amfani da shawarar masana. Sannan abu na huɗu a cikin abubuwa huɗun da na ce zan yi bayani a kansu shine, a duk lokacin da baka da lafiya kake buƙatar shawarar magani, mafi muhimmanci shine ka san menene matsalarka, me yake damunka. Maganar gaskiya, da yawan waɗanda suke cewa sun yi sun yi ciwo ya ƙi rabuwa da su, abin da yake kawo hakan shine rashin sanin ma takamaiman meye matsalarsu. Gano lalura rabin magani ne. Idan mai maganin da kake zuwa wajensa na gargajiya ba zai iya fahimtar menene matsalarka ta dalilin bayananka ba, ko kana kokwanto, to abin da ya fi kamata ka nemi hanyoyi ko asibiti ka je a yi maka gwaje-gwaje a gano menene matsalarka. Daga nan sai ka nemi maganin matsalarka. Wannan shine abin da ya fi kamata. Amma matuƙar za ka riƙa shan magani ba tare da ka san me yake damunka ba, canke-canke kawai za ka yi ta yi. Ya zamana cewa baka san lalurarka ba, ko kana zaton wani abun ne kuma ba shi ba ne, wani abun ne. Domin akwai cututtuka da yawa masu kama da juna. Akwai kuma rashin lafiya da yawa wacce take iya damun mutane, ma'ana akwai ciwon da guda ɗaya ne amma ba abu ɗaya ne yake haddasa shi ba. Wani abun na haddasa shi, wani abun na haddasa, kamar misali ciwon ido. Mutum zai ce ciwon ido yake damunsa, amma akwai cututtuka da yawa da suke iya kama ido. Ba abu ɗaya ne wanda yake iya kama ido ba. Saboda haka ya kamata a san menene rashin lafiyarka, daga nan sai a san maganin da za a baka wanda yake zai kawar maka da matsalarka in Allah ya so ya yarda. Wannan taƙaitaccen bayani kenan na sirrin maganin gargajiya. A bidiyo na biyu, insha Allahu zan yi bayani na biyar, ma'ana wane irin magani ya kamata ka nema a matsayinka na wanda kayi kayi ka kasa rabuwa da rashin lafiya. Duk ƙoƙarin da za ka yi kayi, amma ciwon ya ƙi rabuwa da kai. Insha Allahu zan kawo shawarwari muhimmai, zan kuma yi bayanin magani mai ƙarfin gaske na kawar da gagararrun cututtuka in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.